Ga Sayyidina Nuhu da nai jama'a su kamar wargi, suka saɓi makagen suka da su tarwaɗa ga bargi. Kai ne fa kai marwahayin ƙira da haye jirgi, suka dinga iyo kan ruwa su ba su kai ga nutsewa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. Sa'annan ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau ma kaman kullum muna tare da bakon namu Malam Yakubu Isa Kumo, inda muke tattaunawa da shi game da abin da ya shafi tarihin annabawa da manzannin Allah. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata muna cikin bayani game da tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim, inda malin ya koro bayanai game da salo da uslubi da tsari wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim ya bi wajen kiran mutanen shi. Har malin ya yi mana bayani game da cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim ya ɗauki uslubi na targhibi da tarhibi, wato salo na tsoratarwa da kwaɗaitarwa. Malam Yakubu ya yi ƙoƙarin yi mana bayani akan irin salon da ainihin Annabi Nuhu alaihi salatu a tammu taslim ya bi don kiran mutanen shi, salo mabambanta. Gabanin mu ci gaba daga inda muka tsaya, zan yi lale marhabin da bakon namu Malam Yakubu, barka da wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Masu kallon mu, kamar yadda muka yi ishara, Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim ya ɗauki tsari mabambanta wajen kiran mutanen shi. Malam ya bayyana mana cewa a cikin salo da Annabi Nuhu ya bi, ya bi salon ainihin kwadaitar da mutane su tuba su bi Allah. Idan suka yi, Allah zai gafarta musu, zai ba su dukiya, zai ba su 'ya'ya, zai ba su gonaki da makamantansu. To a daidai wannan gaba muka tattauna da kai Malam Yakubu game da muhimmancin istighfari, domin ka jawo ayoyin da Allah maɗaukin sarki ke cewa faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil sama alaikum midrara. Ka koro bayanai game da falala, sai muka yi maka tambaya game da muhimmancin istighfari da kuma guraren da ake yin shi da fallan istighfari da abubuwa makamantan wannan. Muna cikin wannan bayani sai lokaci ya mana halin nashi. To hakika muna da buƙatar istighfari domin muna cikin laifuffuka dare da yini. Dama wannan shiri namu na Daga Hasken Annabta ƙoƙari yake ya kalli tarihin annabawa da tsarinsu da da'awarsu don mu yi koyi da su.
Haka ne.
Allah maɗaukin sarki ya riga ya ma mutanen nan ainihin kirari, ya ce ula'ikan ladina hadallah fa bi hudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah ya shirye su, ku yi koyi da shirye su.
Haka ne.
Sa'annan waɗannan su ne Allah maɗaukin sarki yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin kissarsu da tarihinsu da labarinsu akwai abin lura ga ma'abota ainihin hankula. A lokacin da malam kake mana bayani akan muhimmancin istighfari, ne maka wata tambaya game da abin da ya muke samu a gurin musamman iyayenmu mata na gabatar da tuba gabanin laifi. Sai ka ji mutum zai yi laifi sai ce Allah na tuba, sai kuma ya yi laifi. To ka fara koro bayanai masu muhimmanci sai kuma lokaci mana halin nashi. To ina so ka ɗan ƙarasa wannan bayanan saboda matuƙar muhimmancin su kafin mu ƙara tsundumawa cikin tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Kamar da yadda muka gabatar da bayanai da dama a zaman da muka kafin wannan zama, mun nuna cewa mutum ya doge yana cikin laifi, yana cikin laifin kuma yana roƙon Allah tuba, ko kuma kamar irin gabatar da tuba kafin ma laifi.
Na'am. Na'am.
To wannan bai kamata ainihin musulmi yana aikata haka ba, domin saboda kusan izgilanci ne ga ainihin shari'a.
Na'am. Na'am.
To amma dai kamar yadda muka faɗa shine koyaushe mutum zai iya tuba, amma wuraren da suka fi dacewa da mutum ya tuba shine da an yi laifi A tuba.
Na'am. A tuba.
Shine har muka kawo bayanin na Annabi Adam, sannan da Annabi Musa da ainihin sauransu. Sannan muka yi magana Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa a cikin hadisul kudusi yana shimfiɗa hannunsa da daddare domin Wanda ya laifi da rana ya tuba, haka da rana domin wanda ya laifi da daddare ya tuba.
Da rana. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma mun faɗi cewa haka lokacin da ake ruwan sama, Allah Maɗaukakin Sarki yakan buɗe ƙofofin abun nan tuba ko kuma ƙofan karɓan dukkan wasu buƙatu.
Na'am.
To kaga tuba ma zai shiga ciki, shi ne ma ya fi soyuwa akan sauran abubuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma banda haka muka ce cikin dare, tunda Allah Maɗaukakin Sarki bayan yana irgo halaye na mutanen kirki da yadda suka siffantu yake cewa kanu qalilan minan layli ma yahja'un wa bil asarihum yastaghfirun.
Yastaghfirun.
Yawwa, istighfari gabanin ko kafin sallan asuba, cikin dare kafin ainihin a kira ko kafin alfijir ya keto.
Na'am.
Wannan ma wuri ne yana ɗaya daga cikin wuraren da suka fi soyuwa mutum ya, duk da cewa mun ce koyaushe tun da kofan tuba a buɗe take.
Na'am. Gaskiya ne.
Yauwa, kuma tuba da istighfari da koma ga Allah hali ne na dukkan mutanen kirki, kai na annabawa, tunda su ne a ƙololuwa, sannan kuma da dukkan wasu mutanen kirki da suka biyo su.
Na'am. Allahu akbar.
Mun kawo misalai na Annabi Musa, mun kawo misali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika.
Allahu akbar. Annabi Adam. Allahu akbar.
Sannan Annabi Nuhu yana cewa rabbi ighfir li wa liwalidayya.
Allahu akbar.
Yau sannan ya zo annabi ainihin Dawud, lokacin da Allah madaukakin sarki ya turo mala'iku.
Na'am. Na'am.
Annabi Dawud alaihi salam, lokacin da Allah madaukakin sarki ya turo mala'iku a siffa na mutane domin su jarraba shi.
Na'am.
A da farko bai gane ba, da ƙarshe da ya gane jarrabawan da aka masa sai Allah madaukakin sarki ke cewa wa dhanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra rakiyan.
Wa kharra raki'an wa anab.
Sai Annabi Dawud ya tabbatar da cewa lalle wannan jarrabawa ce. Shine ma'anan zanna nan, don zanna yana zuwa da ma'anan shakka ko ainihin abun nan ko tabbatarwa.
Allahu akbar.
Amma mafiya yawa wanda suka zo a Qur'ani sun nuna da ma'ana na ainihin tabbatarwa, kamar qala allazina yadhunnuna annahum mulaqullahi inni dhanantu anni mulaqin hisabiya da ainihin sauransu.
Na'am. Na'am. Makamantansu. Na'am.
Saboda haka sai kawai ya roƙi Allah, kaga fastaghfara rabbahu, ba a ce summa, bi ma'ana yana fahimta kawai take ya roƙi Allah madaukakin sarki gafara, sannan ya faɗi yana mai sujjada. Annabi Suleiman yana cewa rabbi ghfirli wa habli mulk, rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab.
Na'am. Na'am. Innaka anta Allahu akbar.
To saboda haka aiki ne na dukkan ainihin ko kuma annabawa su ne ƙololuwa wurin kusantan Allah da istighfari da ainihin komawa ga Allah. Sannan kuma mun riga da mun faɗi cewa Allah maɗaukakin sarki baya yayi alƙawarin rashin halaka wannan al'umman muddin tana istighfari.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yawwa,
Allah ya datar da mu. Wato mala, lokacin da kake waɗannan bayanan sai na tuna wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shaiɗan yayi wani alƙawari ga Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ba zan gushe ba matuƙar ina da rayuwa a jikina zan dinga ainihin ɓatar da bayinka ya Allah.
Haka ne,
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ni kuma na rantse da girma na da buwayana ba zan taɓa gushewa ba ina ainihin gafarta musu matuƙar suna neman gafara.
haka ne. Allahu Allahu akbar.
Kaga wannan yana nuna mana ga ne istighfari da neman tuba kyakkyawan ɗabi'a ce ta mutanen kirki.
Haka ne.
Na ji sha'awa sosai, abin ya burge da ka ambato annabawan Allah mabambanta, sai ji kamar yau Allah yake saukar da waɗannan ayoyi. Annabi Adam yana tuba, Annabi Muhammad ma uwa uba gaba ɗaya yana tuba, Annabi Dawuda, Annabi Musa da sauran bayan Allah na gari suna tuba. To ballantana mu masu yawan laifi. Za ka yi mamaki Mala Yakubu, sallah za a ƙare fa ana cewa assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah. Dan istighfarin nan ko da ke babu da a cikin ibada, wato dan lokacin da zaka ba da kai istighfarin nan guda ku sai ga yana gagaran mutane.
Sai gagari mutum.
Gashi kuma Allah ya ce fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Fansu farghab.
Sannan kayi bayanin da ya burge ni game da kuskuren da ya bayyana ƙara mutum kafin ya yi laifi ya tuba, kamar wani nau'i ne na izgilanci.
Ya tuba.
Domin Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim, sai ya ce me?
Haka ne. Aw zalamu wa man yaghfiru dhunuba illa Allah yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun.
Illa Allah. Sai ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lam.
Ba za su doge akan.
Wato su mutanen kirki ba sa dogewa akan laifi, sun sani. Da haka yana ga cikin alamar ganganci, mutum ya san zai saba ma Allah, zai yi maganar da ya san tana fusata Allah, kuma nan take sai ya ce bar na tuba, kuma sai ya yi.
Haka ne. Haka.
Kaga bai tuba ba kenan, bai tuba kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan akwai wani abu da na ƙara tunawa a lokacin da kake waɗannan bayanai masu ban sha'awa. Wato malamai suna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye abubuwa uku cikin abu guda uku.
Haka ne.
Allah ya ɓoye wali a cikin bayin Allah.
Ba wanda ya sani sai Allah.
Ba wanda ya sani, shi yasa ba a son ka wulaƙanta mutane. Kawai da kaga mutum ka wulaƙanta shi, a baka san matsayin shi ba, baka san darajar shi a gurin Allah ba.
Haka ne. Haka ne.
Sa'annan Allah ya ɓoye yadda shi a cikin ibada, cikin ibadun da kake yi,
Haka ne. Baka san wanne ne za ka yi Allah maɗaukakin sarki ya karɓi wannan ibadan kuma mai yiwuwa ya zama sanadin shiganka aljanna.
ya yadda da shi ba, sanjin aljanna ba. Sa'annan abu na ƙarshe, Allah ya ɓoye fushin shi a cikin sabo.
Allah
Baka san wani laifi za ka yi ka fusata Allah ba.
Allah ya kare mu da aikata irin laifin da
Shi yasa ake son mutane kowa ya lura da zunubi babu ƙarami. Duk laifin da kai ka yawaita istighfari da safe.
a duba girman wanda za a yi wa laifin.
Ehe, ban san ko kana da talikin da za ka ƙara yi akan waɗannan abubuwan da ambata ba.
Abin da zan faɗa, waɗannan abubuwa masu muhimmanci ne da ka ambace su, cewa Allah maɗaukakin sarki ya ɓoye ainihin waliyi daga cikin mutane, duk da kamar yadda aka sani waliyai suna da yawa. Duk mutumin da yake da imani da takawa za a ce mishi waliyi ne, amma suna da darajoji, wasu sun fi wasu.
Haka yake.
Yanayin tsoron Allahnka da ainihin imaninka da kusantan Allahnka, tunda imanin yana karuwa yana raguwa, to yanayin waɗanda suka kai ƙololuwa a wurin Allah ba mamaki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, wanda akwai waɗanda ba a ɗauke su komai ba ma, amma inda za su rantse su ce Allah ya abu, Allah bai zai taɓa kunyatar da su ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allah.
To kaga wannan walittaka ai ta kai walittaka.
Gaskiya ne.
Saboda haka yana da kyau mutum duk wanda ya gan shi ya ajiye shi a matsayinsa, kuma kada ka rena kowa, kowa da irin baiwan da Allah ya bashi, komin yadda ka ga mutum.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka yanayin yadda ka bi Allah, ka ji tsoronsa, ka daraja, ka yi mu'amala mai kyau tsakaninka da mutane, to yanayin kuma yadda za ka walittakanka za ta samu daraja da ɗaukaka a wurin Allah maɗaukin sarki.
Zai a gurin Allah. Na'am.
Sannan kuma kamar yadda ka faɗa, mutum bai san wani aiki zai yi Allah ya karɓa ko kuma wani aiki zai yi Allah ya fushi da shi ba.
Allahu akbar.
Saboda haka muna taka tsantsan, kuma mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya taimake mu wurin ayyukan da za su ainihin Allah maɗaukin sarki zai karɓe su kuma ya ba da lada mai girma a kansu.
Allahu akbar. Na'am.
Sannan kuma muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya tsare mu da dukkan wasu ayyuka, komin kankantan su komin girman su, wanda za su fusata Allah ko su sa shi fushi, wanda ainihin za ta hukubanta za ta dawo kan mutum daga ƙarshe.
Na'am.
Allah ya tsare mu.
Allah ka tsare mu. Malam Yakubu, kaman yadda na sha maimaitawa kullum, wannan shirin namu mai albarka daga hasken annabta ne.
Haka ne.
Wato muna ɗosanowa ne daga annabawan Allah don mu koyi da su. Allah ya ce ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi.
Fa bi hudahu.
Su ne wanda Allah ya shiryar.
Haka ne.
Mu koyi da su. Inda har za mu ga tsari na bature mu zo mu tabbaka, mu ga tsari na wani wata al'umma mu yi koyi, to ina ganin babu wanda ya kamata mu yi koyi da su da suka kai zababbun Allah ne.
Haka ne. Tunda su zaɓaɓɓu ne. Allahu yastafi rusulan wa minan nas.
Minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Ka faɗi salo na da'awa da tarbiyya wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim yayi. Ka faɗi salo na kwaɗaitarwa, idan kun yi kaza Allah zai muku kaza.
Haka ne.
Ka faɗi salo na tsoratarwa, idan kuka yi kaza Allah zai muku nau'in azaba kaza. Waɗannan salo guda biyu su kaɗai Annabi Nuhu ya ɗauka a da'awar shi, domin ya daɗe. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim illa 50 ama, shekara 50,000.
Gaskiya. Falabisa fi alfa sana. Haka ne.
Kaga tsawon lokaci ne. Wannan salo kala biyu Annabi Nuhu ya ɗauka, ko akwai wani bayan waɗannan?
Ko shakka babu akwai salo da dama da kuma tafarki da hanyoyi da ya bi domin ya kira mutane zuwa ga ainihin addinin Allah.
Na'am.
Daga ciki abinda malamai suka ambata, ko kuma gashi na yadda ya zo a bayyane a cikin Alkur'ani, shine salo na hiwar, hira tsakaninsa da mutane domin a fahimci juna. Bi ma'ana in barka ka ambaci abin da kake so ka ambata wanda kake gani shi yasa ka ƙi abu kaza, domin saboda idan ba akan daidai kake ba in gaya maka daidai, ko kuma in gaya ma wani abu wanda zai ja hankalinka muna hira da kai, in ce ma dubi abu kaza mana dubi.
Na'am. Gaskiya ne.
Daga ciki Allah madaukakin sarki yake cewa a bakin Annabi Nuhu, yake cewa alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna Nura wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata.
Na'am. Allahu akbar. Wajal siraja. Na'am. Nabata. Allahu akbar.
Har zuwa ƙarshen ayoyi. Annabi Nuhu yake kiran mutanensa, saboda Allah madaukakin sarki ya kira mu Alƙur'ani da mu zurfafa tunani, sannan mu lura da ayoyi kashi biyu.
Na'am. Allahu
Ayoyin kashin farko su ne Alƙur'ani mai girma.
Allahu.
Allah madaukakin sarki yake cewa afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Lawajadu fi ikhtilafan kathira.
Yanzu ba za su zurfafa tunani, ba za su yi tsam su duba su lura da Alƙur'ani mai girma ba, inda daga wurin wani Allah da daga wurin wani Alƙur'ani ne ke wanda ba Allah ba, da an samu zantuttuka da Maganganu waɗanda suke da karo da juna.
Gaskiya ne.
Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kaga Allah madaukakin sarki ya kira mu da mu lura da ayoyi da ake karanta su, mu wannan al'umma kenan.
Allah. Na'am.
Sannan kuma har ila yau mu wannan al'umma ya kira mu akan mu lura da ayoyin da ake ganin su. Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Bi ma'ana mu kanmu ma ya ishe mu ya shiryar da mu zuwa ga Allah madaukakin sarki, saboda duk duniya ci gaban da ake da shi, inda za a haɗu duk abin da aka mallaka a kashe shi don a ƙera ido irin na ɗan adam, ba za a iya ba.
Allahu akbar. Na'am.
Ko a ƙera sauro ko a ƙera ƙuda, ba za a taɓa iya ba.
Duk wannan technology da wannan.
Duk wannan technology, shi yasa Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa
Allahu akbar.
in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talibu wal matlub.
Wal matlub.
To kaga tunda Allah madaukakin sarki ya kira mu mu yi lura da ayoyin da ake ganin su hatta kanmu, sannan ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
Na'am.
Allah madaukakin sarki yake cewa haƙiƙa halittan samai da ƙasai, tabbas da yadda dare da rana yake sassaɓa, wallahi akwai ayoyi ga ma'abota hankali.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka Annabi Nuhu ya kira mutanensa daga cikin uslubi na hira da ya tsakaninsu da mutanensa, ya kira su akan cewa alam taro kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, shin ba ku ga yadda Allah madaukakin sarki ya halicci sammai ba, wasu wata saman tana kan wata?
Na'am.
Bi ma'ana wanda ya wannan abun ba tare da ginshiƙai ba, to ai shi ya cancanta a bautata masa.
Allahu akbar.
Sannan idan ya turo wani dan aike ya kira ku zuwa wani abu, ya kamata ku bi umarnin wannan dan aikin. Waje alal kamara fihinna Nura, ya sanya wata ainihin tana a matsayin haske a cikin ainihin sama. Waje alal shamsa siraja, ya sanya ainihin rana a matsayin fitila, wanda duk abun da ake da shi na duniya, na lantarki, na nukiliya, na inda za a haɗa duk abun da ake da shi na na'ura na duniya, bai kai kashi ɗaya cikin kashi tiriliyoyi na rana ba.
Siraja. Allahu akbar.
Amma ka duba rana kafin ta fito ma, ka duba yadda za ka iya hango mutum daga nesa.
Subhanallah.
Ka duba inda yanzu za a ce babu rana, abubuwan da za su taɓarɓare, hatta lantarkin kansa da muke da shi za a iya samun matsala.
Allahu akbar.
Mu kanmu jikinmu zai dawo wani iri, amfanin da muke shukawa da abubuwa.
Wannan haka yake.
To waɗannan abubuwan Annabi Nuhu duk ya yi daga cikin salon da ya bi, ya kira su wurin wa'azi, yana nuna musu ba kwa gani yadda aka halicce ku daga ƙasa, bi ma'ana asalin mu kenan Annabi Adam.
Na wajen wa'azi. Allah. Allahu akbar.
Sannan kuma haka ake tsirar da ku, ko kuma tsirar da amfanin da kuke ci ake tsirar da shi daga ƙasa don ku ci ku ginu. Haka dai ya
Wato ya fi salo na tattaunawa. Na'am.
tattaunawa da hira.
To, na'am. To malam, wannan salon wato ina ganin idan za mu ɗauke shi zai yi ta'asiri a wajen tarbiyya.
Ƙwarai da gaske.
Da yawa na lura da kurakuran da ake samu a musamman a ƙasar Hausa game da abin da ya shafi tarbiyya. Za ka ga da yawan iyaye wasu ba sa zama su tattauna da 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata.
Haka ne.
Wannan shi ya buɗe ƙofar da tarbiyyar 'ya'ya mata suke lalacewa. Za a ga uba tsakanin shi da ishi sai dai
Kuma hatta da iyalinsa, mai yawa da ya shigo da an ji muryansa kowa zai rurrufe ƙofa.
da ya shigo wani gyaran murya zai sai kowa ya rikice.
Gaskiya ne.
A daidai lokacin da yake so wai shi bai saki fuska ba, ishi ta zama mutamassika mai addini, yana firgita ta, sai ga ta lalace. Ta ina? Ta hanyar samari. Saboda saurayi in zai yi magana da budurwa sai ya zaɓi kalma da zai yi magana da ita cikin laushi.
Haka ne.
Amma iyaye, Allah ya saka musu da alkhairi akan irin tarbiyyar da suka bamu, kuma mun gode. To amma kuma Bahaushe yana cewa waiwaye a dan tafiya.
Ana so a ga adon tafiya. Haka ne.
Muna kallo duk mahaifan da suka zama suna tattauna da 'ya'yansu, za ga ya bambanta da uban da ko kuma mahaifin da ya ɗauki kawai tsanani da matsi shine kawai wajen hanya, wato tafarkin da ya ɗauka na tarbiyya. Lalle lalle wato tattaunawa tana taimakawa so da yawa wajen a gano
Za a samu matsala. Matsaloli na mutum da ha yanzu idan muka duba Alkur'ani mai girma, Annabi Yaqub kam ba ta wannan hanyar ba ne ya gane Annabi Yusuf zai dawo wani babban abu.
na matsalar mutum. Na'am. Allahu akbar.
Yau saboda Annabi Yusuf ya zo a farkon suran, kamar yadda insha Allah za mu zo, ba na so ina ambato abubuwa da za mu zo mu tattauna akan.
Na'am. Yana da kyau kai mana ishara saboda rayuwa ba mamaki ba za mu kai lokacin ba.
Yawa ishara shine Annabi Yusuf, babansa ya zauna da shi, yake cewa, sai ke gaya babansa shi fa ya mafarki, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin.
Na'am.
Na ga rana da wata da taurari 11 suna mini sujjada. Take sai babansa ya gane cewa lalle zai dawo wani abu. Sai ke cewa ta hanyar tattauna, inda bai zauna da shi ba da ya za a yi haka ya faru.
Kaga wato ta hanyar tattaunawa. Ba zai gane ba.
Sannan kuma hatta Duk mutane yadda suke da taurin kai daga cikin magabata al'ummomi, annabawan sun kasance suna amfani da wannan hanya ta tattaunawa kamar yadda Annabi Nuhu ya yi. Haka ya zo a cikin Suratul Baqara, Allah madaukakin sarki yake cewa wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha.
Na'am. Alaina. Na'am. Wal jism.
Kaga wannan tsakanin annabi ne daga cikin annabawan Bani Isra'ila yake cewa Allah ya turo musu wani sarki, sai suke cewa ya za a iya zama da sarki a cikin mu alhali bai fi mu kuɗi ba, bai fi mu ƙarfi ba, bai fi mu kaza ba, bai fi mu kaza ba.
Na'am.
Sai ke cewa ai saboda inna Allah za istafa, Allah ne ya zaɓe shi.
Istafahu alaikum.
Kaga ya ba su suna su a ganin su cewa ya kamata a ce ya fi mu kaza, ya fi mu kaza kafin ya dawo sarki a kanmu. Shi kuma ya ce a to ai ga abin da Allah ya faɗa. Na farko Allah ya zaɓe shi, ya ƙara masa ilimi da ƙarfi na jiki da hikima da komi kaza kaza da sauransu. Kaga ya ba su su tattauna ya ainihin fahimtar da su.
Gaskiya ne.
Saboda haka yana da kyau mutum yana bin irin wannan hanyar, sawa'an malami ne, a mai kira ne ga da'awa, uba ne, uwa ce, da ainihin sauransu.
Na'am. Na'am. Lalle malam, wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci saboda gaskiya idan kana zama da yara kakan fahimci inda suka dosa. Kaga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama da yara, yana tattaunawa da su, tunda manzo Allah ta ne yana zo ne ba ma wai tattaunawa ba, cin abinci manzo Allah yana yi da yara.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Har ya zo zai ci abinci da yaro sai ya ga ya sa hannun hagu. Sai manzo Allah ya ladabtar da shi ya ce ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika.
Kullum.
Dan zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya bar mana sunna manya-manya guda uku, cewa bismillahi gurin me cin abinci, sa'annan ci da hannun dama, sa'annan kuma cin na gaba.
Ƙwarai da gaske. Ambaton Allah, cin abinci, ci da dama,
Kaga zama da yara to yana sa a gano kurakuransu, a gyara musu.
a gyara musu.
Amma idan ya zama mahaifi baya zama da 'ya'yan shi, mahaifiya ba ta zama da ainihin 'ya'yanta, sai dai kullum in yaro ya yi ba daidai ba a tsoratar da shi, a firgitar da shi, a dake shi, ba zai tunkuri ba.
Haka ne. Sai itace ya bushe ba daman tankwarar da shi.
Sa'annan daidai wannan wato salo na tattaunawa za mu fahimci ashe mai tarbiyya dole ya zama ya ware ma al'ummar shi lokaci. So da yawa akwai iyayen da za su kwana uku ba su ga 'ya'yansu ba. Ta yaya Mala Yakubu? Ko da zai fita neman abinci yaron yana bacci, ba shi zai dawo gida ba sai yaron ya yi bacci. Ya bar tarbiyyar yaron tsakanin talabijin da rediyo da waya da makamantan wannan. Ya za yaran su zama mutanen kirki?
Sai wanda Allah ya kare.
Sai wanda Allah ya tsare. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To malam ka
Amin, amin. Shi yasa hatta Allah maɗaukakin sarki, kafin mu ci gaba,
na'am
kaga shi mahalicci ne, banda bayansa kuma komi halitta ne.
na'am.
Amma Allah maɗaukakin sarki yake cewa Yahuda qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ko kuma ya ce wa misali mushrikai ku kawo ku yi irin wannan Qur'ani idan kuna musun cewa manzon Allah ba da gurin Allah yake.
Kaga duk tattaunawa ne.
Kwarai da gaske.
Allahu akbar.
To ballantana kuma a tsakanin dan adam da dan adam ko halitta da ainihin halitta.
To malam, a baya mun mai da hankali wajen tsakanin uwa da 'ya'yanta ko uba da 'ya'yanta. Sai na ga wata gaba na tsakanin mata da miji.
Haka ne.
Mafi yawancin matsalolin da ake samu a gidajen aure rashin tattaunawa ne.
Gaskiya ne.
So da yawa mata za ta yi ma mijinta wani abu, ita a ranta ni ya kyautata mishi ta yi,
Shi kuma ya fahimci kuskure.
sai ya ɗauke shi kuskure. Madadin a zauna a tattauna, wance me yasa kika yi min kaza, kawai sai ya rufe ta da faɗa. Rufe ta da faɗan nan sai ranta ya ɓaci, saboda ni ina ganin na kyautata maka, kai kuma ka rufe da faɗa.
Ita kuma yadda sai ɓaci da na kyautata ma. Shaidan kuma dama abin da yake nema.
Kaga ashe wato tattauna wannan yana da matuƙar muhimmanci kenan malam.
Yana da matuƙar muhimmanci. Ko da ka tabbatar da mutum 100% yana kan rashin gaskiya, to ba shi ƙofa ya yi magana.
Ka ba shi uzuri, ka ba shi dama.
Ka ba shi dama ya yi magana.
Na'am.
Idan ya yi magana sai ka bayyana masa kuskurensa.
To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, kuma Allah ya sa masu kallon mu da sauraron mu su fa'idantu da wannan tsari na annabawa.
Amin, amin. Amin.
Muna ta maimaitawa wannan shirin namu kullum ƙoƙarin shi ya zaƙulo tafarkin annabawan don mu koyi. Domin Allah ya ce ula'ikal ladina hada Allah fa bihudahum muqtadi.
Haka ne. Fa bihudahu.
Malam, ka ambata mana salo na tsoratarwa da salo na wato kwadaitarwa da salo na ainihin hiwar, wato tattaunawa.
Haka ne, tattaunawa.
Akwai wani salo da Annabi Nuhu ya bi?
Daga ciki har ila yau Annabi Nuhu, za mu iya cewa Irin haƙurinsa.
Allahu akbar.
Yawa, saboda duk mutumin da ya shekaru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 20 ba, ba 100 ba, ba 200 ba, shekara 900 yana kiran mutane kuma su kangare masa.
Allahu akbar. Ya yi haƙuri.
To ya bi hanya ta haƙuri ta fiye da duk yadda mutum yake tunani.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya yi amfani da ainihin haƙuri wurin kiransa ga da'awa. Sannan kuma banda shi, har ila yau Annabi Nuhu ya bi hanyoyi da dama wanda za mu iya dunkula suna da yawa, tunda abun idan muka ce za mu yi ta faɗan hanyoyinsa to sai mu ta ɗaukan lokaci. To amma a taƙaice ko abun da za mu iya rufewa da shi, za mu iya cewa Annabi Nuhu ya bi salo da ainihin tunani da tsari ta yadda me ya kamata ya yi wanda za a karɓi wannan da'awan.
Na'am.
Abin da nake nufi a nan shine ya kira su da daddare, ya kira su da rana, ya kira su a kasuwa, ya kira su a gidaje, ya ɗaga murya, ya sassauta murya, ya yi a fili, ya kira mutane a gefe kamar in gana da kai.
Allahu akbar. A'a. Ganawa.
To duk waɗannan hanyoyin Annabi Nuhu wanda da idan ka karanta suransa, Suratu Nuh, da ka gani Annabi Nuhu yana cewa wa qala Nuhu rabbi inni da Annabi Nuhu yana cewa inni da autu qaumi laylan wa nahara falam
Yazidhum du'a'i illa firara.
yawa wa qala Nuhu rabbi, akwai inda Annabi Nuhu
Na'am.
alaihi salam yake cewa kullama da'awtuhum litaghfira lahum wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra.
Na'am. Wa inni kullama da'awtuhum asabi'ahum. Subhanallah. Da'awtuhum jihara. A'lantu lahum. Allahu akbar.
Kaga waɗannan ayoyin Annabi Nuhu yana nuna cewa ya kira su da daddare, kuma kiransu da yake nan ba don wani abu ba ne fa, ya Allah don ka gafarta musu, don su samu hanyar tsira.
Allahu akbar.
To amma duk lokacin da na kira su me suke yi?
Allahu akbar.
Sai su sa hannayensu a kunnuwansu kada ma su ji abin da nake faɗa.
Na'am.
Sannan kuma su ɗauki mayafi ko wani abu su rufe fuskansu da shi kada ma su ganni.
Subhanallah.
Wa asarru, kuma su yi ta dogewa akan abin da suke yi, suna girman kai, suna kafirci. Na yi kuma na kira su da daddare, na ɗaga murya, na yi a ɓoye, na bayyana.
Subhanallah.
Duk hanyar da ya kamata Annabi Nuhu ya bi domin ya kira mutane ya bi wannan hanya.
Ya bi.
Saboda a cikin mutane akwai wanda ya kamata a kira shi ne a ɓoye, akwai wanda ya kamata a kira shi a bayyane, akwai wanda ya kamata a kira shi saboda wasu manya ne, shiryansu zai sa mutane su shiru yawa, sannan kuma rashin shiryansu zai halakar da mutane.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne.
To Annabi Nuhu duk ya bi irin waɗannan hanyoyin don ya kira mutane a kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, don muhimmancin da yake nuna ma cewa idan ka zo kiran mutane kowanne akwai inda ya kamata ka ajiye shi.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi tura leta, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari na Ibnu Abbas, yawa wasiƙa na Ibnu Abbas, wanda Ibnu Abbas yake cewa Abu Sufyan ya ce, sai hadisi ne mai tsawo, amma daga ƙarshen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a letan da ya tura wa shugaban Rum, manzo Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin Abdullahi wa rasulihi ila Hiraqil azimin Rum, salamun ala man ittaba al-huda, aslim taslam, fa in abaita, a wata ruwa fa in tawallaita fa inna alayka ithmal arisiyin, ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw fa qulu shahadu bi anna muslimun.
Na'am. Wato wasiƙa kenan. Na'am. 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 Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura masa laita, sai na farko ya kira shi da cewa azimin Rum. Ba komai ba ne a wurin manzon Allah yauwa, amma duk da haka tunda mutanensa suna girmama shi, sai ke cewa wanda mutanen Rum suke girmamawa wane daga cikin, ya bashi girmansa na cikin mutanensa.
Ya girmama shi. Allah. Allah.
Kaga wannan hanya ce ta da'awa.
Mai da'awa ya kalli da wa yake so ya kira.
Yauwa, yauwa, yauwa. Sannan ya ce daga Muhammad bawan Allah kuma manzonsa, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shirya.
Allahu akbar.
Kaga wannan duk salo ne.
Allahu akbar. Kwarai kuwa.
Yauwa, ka musulunta za ka kuɓuta.
Allahu akbar. Malam, wannan bayanin da ka ɗauko suna da matuƙar muhimmanci, amma na san mutane za su ɗan numfasa. Bari mu ɗan bar su je su ɗan numfasa. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutu rabin lokaci. Muna tare da Malam Yakubu Isa kuma inda muke tattaunawa da shi game da tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim, da fatan a kasance tare da mu, za mu je mu dawo.